أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيد السادات وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا نعم المولى ونعم النصير، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umman duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan channel mai girma mai albarka. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da wannan babban bayani a game da wannan mashahurin sirri na juyayyar bismillah. Ga mu da ɗauke da sirri na juyo da hankalin mutum, na juyo da hankalin wata kan wani ko hankalin wani kan wata da izinin Ubangiji. ‘Yan uwa, a yi haƙuri, kwana biyu an ji mu shiru, yanayi ne na ayyuka wallahi shi ne ya sa yanzu ma dai kawai mun katse muka ce to bari dai tunda ‘yan uwa kwana biyu ba a ji mu ba, ya kamata mu yi abin da ya dace, mu tura wa mutane al'umma abin da muka san zai amfane mu gaba ɗaya mu da su, saboda gudu tare a tsira tare da ikon biiznillahi. To a yau ga mu ɗauke da wani sirri na mallaka na sa'ai ma dole, juyayyar bismillah ce ake rubuta ta akan allon ƙarfe. Ana neman turaren kafin kafi, ana neman agwagi guda uku, sirri ne kawai da ake aikata shi na kwana 3 bi iznillahi. Ana neman baƙaƙen kaya da su ake yin aikin, da baƙar shimfiɗa, baƙin rawani, baƙin tasbaha, carbi kenan. Da abin da ake aiki kenan a cikin wannan sirri, albarkacin Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kuma baƙin lokaci za a nema, baƙin lokaci ba lokacin lokaci za a nema, baƙin lokaci. Eh, da izinin Ubangiji wannan sirri za ku sha mamakin su ‘yan uwa, za ku yi alfahari da mu 100% a duk inda kuka tsinci kawunan ku da muke fito muku da wannan sirri, ba don ba ma so ba, sai don ‘yan uwa a gudu tare a tsira tare. Wannan ba ƙaramin jihadi ba ne, mu ƙona data mu ɓata lokacinmu, duk wannan muna yi ne saboda Ubangiji Allah, kuma Ubangiji ya datar da mu, wanda zai iya yake iya, wanda ba zai iya ba yake samu mai masa. Wannan ba shi ne ya zama muna son zuciyarmu ko kuma da abin kasuwanci ba, a'a. Wannan don a taimaki wani ne, wani yana cikin masifan bai san ya za a iya je gurin malami ya masa taimako ba. Duk da malaman ba su suke yayewa ba, Ubangiji Allah shi ne yake yayewa, su ma da taimakonsa suke ba da taimakon yake yi, ko kuma suke karɓan aikin su yi taimakon kuma su zauna su yi addu'an Ubangijin ya karɓa, duk taimakonsa ne kuma izininsa ne, lamaninsa ne. Sai ya so za a yi haka, in bai so ba za a yi haka ba. To don haka ‘yan uwa muna ƙara ba ku shawarwari, duk wanda ya sa malami aiki a kaso 100, kar ka ga laifin malaminka kaso 70. Allah shi ma zai roƙa, in Allah bai ga daman ya ba da abin ba, duk bugawan bugawa ba zai ba, ba za a samu ba. To don haka duk wanda zai ba da aiki, ko ba ni ba ko ‘yan uwa al'umman annabi musulman duniya, a rinƙa yi wa malamai adalci, a rinƙa yi musu adalci, su ma roƙon Allah za su yi. Duk malamin da ka gani bai da yaƙini, bai da kawai ya shakka ya yanke kawai buƙatar mata, eh, yana da yaƙinin buƙata ta biya da taimakon Allah shi ma yake fakewa. To don haka ‘yan uwa, Allah Ubangiji ba mu sa'a. To wannan sirri idan ka rubuta shi akan allon ƙarfe, za ka sa buƙatunka, idan mutum 100 ne kake so a musu ko mutum ɗaya ne ko waye ne, in ka sa sunan shi kenan, za ka zo ka rinƙa yin lazumin bismillah juyayya insha Allahu 313, bismillah a juye 313, bismillah a juye 313. Za ka nemi baƙaƙen shimfiɗa nan da baƙin rawani da baƙin carbi da baƙin shimfiɗa. Insha Allahu in ka samu baƙar shimfiɗa ya ka sa ta akan tabarman kaba da duk abin da ya kamata kafin kafi, insha Allahu aiki na kwana 3. Rana na farko ka samu baƙin lokaci ka yi aikin, sai ka yanka agwagwa ɗaya. Rana ta biyu sai ka samu baƙin lokaci ka buga aikin, sai ka sake yanka agwagwa ta ɗaya, ɗaya ta biyu kenan. Rana ta uku sai ka sake samun baƙin lokaci sai ka yanka aikin, ka yanka agwagwa ta uku. Amma naman ƙa'ida ne ba a ba wanda ya balaga naman. Ƙa'ida ba a ba wanda ya balaga naman. Kuma naman ba a sa mata barkono, sai dai ana daka citta a zuba a cikin naman. Ana sa gishiri da komai da mai, amma tabbas ba a sa mata barkono, sai dai a daka citta a zuba a cikin naman. Eh, don haka ‘yan uwa a jarraba wannan sirri, sirri ne fitacce mujarrabi. In ka sa juyayyar bismillah nan ka buɗe mi'aran can, wannan ka buɗe mimun nan ka buɗe haƙuri nan ka buɗe mimun, to shi kenan abin da za ka rinƙa karantawa juyayyar bismillah za ka rinƙa karantawa insha Allahu. Eh. Eh. Arahim Arrahmani Allahu bismi. To shine abin da aka rinƙa ja. Allah Ubangiji ba mu sa'a 313 tsawon kwana 3. Allah Ubangiji ba mu dacewa.